Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Mai wankin mota ya ragargaza Benz LGC da aka kawo masa wanki bayan ya ari motar zuwa siyan abinci. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarin. Wani matashi ɗan Najeriya ya faɗa cikin matsala bayan ya tuƙa motar da aka bashi wanki zuwa wajen siyan teba da miya. Mutumin da ba a san ko wane ne ba ya buga motar ƙirar Mercedes-Benz LGC kuma ya yi raga-raga da ita. Ana iya ganin sa a bidiyo kan gwiwoyinsa tare da roƙon mai motar. 'Yan Najeriya sun mamaye sashen sharhi don bayyana ra'ayinsu bayan an wallafa shi kan TikTok da Instagram. Wani ɗan Najeriya mai wankin mota ya faɗa cikin matsala bayan ya tuƙa motar da aka kawo masa wanki zuwa wajen siyan teba da miya. Wannan ya yi kaca-kaca da motar. A cikin bidiyon da a Drive 234 ya wallafa a TikTok, an ga mai wankin motar yana duƙe kan gwiwoyinsa tare da roƙon mai motar ya rufa masa asiri. Motar dai ta lalace kuma ta yi kaca-kaca sosai, kuma saurayin ya yi nadama, amma bidiyon bai nuna ko mai motar ya haƙura ba. Da yake wallafa bidiyon a Instagram, wani shahararren ɗan Najeriya kuma mai tasiri a kafofin sadarwa, Tunde Ednut, ya rubuta cewa ya wallafa ya faɗi albarkacin bakinsa, ya ce, "Me yasa ka tuƙa motar wani da ke hannunka?" Mai wankin mota ya ɗauki motar abokin harka ya je ya siyan eba edewu biyu. Ya ce, "Me ya kai ka? Wannan ai karambani ne, kai ka jawo kanka don ba wani ne ya tura ka ba." Wani ma ya faɗi albarkacin bakinsa, ya ce wannan rayuwa ce ta ƙarya da masu wankin mota da kuma bakanikai sukan yi a lokacin da idan aka kawo musu aiki sai su ɗauka su tafi ƙarya. To wannan Allah ne ya kama shi. Wani ya faɗi albarkacin bakinsa shi ma ya ce, to gani ga wane ya isi wane tsoron Allah. Wannan sai ku kiyaye masu wankin mota, wannan dama kun saba, ba yau kuka fara ba. Allah ya dai takaita. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan tasha Mighty Hausa TV. Kada ka manta, idan wannan ne lokaci na farko da ka ziyarce mu, abin da muke buƙata a gurinka kawai, in ka gama saurara, kai mana subscribing, sannan ka danna mana alamun ƙararrawa. Mun gode, sai wani lokacin, a huta lafiya. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan tasha Mighty Hausa TV. Kada ka manta, idan wannan ne lokaci na farko da ka ziyarce mu, abin da muke buƙata a gurinka kawai, in ka gama saurara, kai mana subscribing, sannan ka danna mana alamun ƙararrawa. Mun gode, sai wani lokacin, a huta lafiya.